والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa da ni'imarsa ya sake nuna mana wannan lokaci. Muka saba zama a wannan masallaci na Sultan Bello domin tunatar da kawunan mu cikin wannan littafi na Ath-Thamar Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Yadda aka sani, tun bayan dawowarmu daga hutun sallah azumi, to yau ne kusan rana ta farko da za mu koma cikin littafi. Sati 3 da muka yi muna karatu, mun dunkule bayanin aikin hajji ne dalla-dalla saboda 'yan uwa waɗanda Allah ya azurta da wannan tafiya kuma ya kira su don su samu guzuri da za su yi amfani da shi. Muna fata Allah mai girma ɗaukaka ya amfanar da su, ya amfanar da mu da abin da muka ci, da kuma sanya su yi hajji karɓaɓɓiya, da kuma ba mu albarkacin wannan aiki nasu, ya karɓa mana dukkan addu'o'i da za su yi, su yi ma kansu kuma su yi mana a wannan wuri. Waɗanda ba su samu ganin wannan lokaci ba a bana, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara kiran mu a baɗi, ya zanto cewa muna cikin waɗanda za a tsayu a wannan Arfa tare da mu. Allah kai mana muwafaƙa. To, a cikin littafi na ga alamar mun tsaya a shafi na babin aikin hajji, shafi na 432. Za mu tashi shafi na 433. Ya naku alamomin? Saboda a wancan gaba mun tsaya ne, thumma yaruhu ma'ahu ila mawqifi Arfa wa yaqifu ma'ahu ila ghurubi shamsi. Mun yi bayani game da Arfa da sharhinta. Zai tsaya a Arfa har zuwa faduwar rana. Thumma yadfa'u bi daf'ihi ila al-Muzdalifa. Muna cikin bayanin Muzdalifa ne. Zai tunkudo da tunkudowar liman, ma'ana zai gangaro da kanshi bayan limamin da ya tsayu da su a Arfa shi ma ya gangaro, duk an taho tare zuwa Muzdalifa. Fa yusalli ma'ahu bil Muzdalifa al-maghrib wal isha. Sai mahajjaci ya sallan magriba da isha'i tare da limaminsa ko amirul hajji ɗinsa ko shugabansu ko jagoran tawagarsu, ya sallan magriba da isha'i wa subha da sallar asuba a ina? A Muzdalifa. Thumma yaqifu ma'ahu bil mash'aril haram, sannan ya tsaya tare da limaminsa a wani wuri da ake ce mishi mash'aril haram. Yawma idhin biha ko? Saboda haka a wannan rana bayan sallar asuba sai ya tsayu a mash'aril haram a nan Muzdalifa ɗin. Thumma yadfa'u bi qurbi tulu'i shamsi ila Mina, sannan sai ya gangaro ya tunkudo kansa, ma'ana ya taho bi qurbi tulu'i shamsi, gabannin fitowar rana zai kamo hanya ila Mina, zuwa Mina. Wa yuharriku dabbatahu bi batnil muhassir. Sadda ya baro Muzdalifa za shi Mina, to zai zaburi dabbar shi ya cakuɓe ta, dan me? Dan ta ƙara sauri ko ta gudu. A wani wuri? A wani wuri da ake ce mishi Batn Muhassir. Wannan Batn Muhassir ɗin wani wadi ne da za a, in an taho daga Muzdalifa za a gangara, sannan a ɗago kuma a ci gaba da tafiya. To wannan ɗan gangaren ana son ya zaburi dabbar shi don ya wuce da sauri. Fa idza wasala ila Mina, in ya zo Mina, rama jamratul Aqaba, sai ya jefi jamratul Aqaba, inda ake ce ma jifan shedan. Bi sab'i hasayatin, zai jefa ne da dutse guda bakwai, duwatsu guda bakwai. Mithla hasa alhadaf. Duwatsun da zai ɗauka, zai ɗauki duwatsu ne Ƙanana waɗanda ba su wuce wato kamar ƙwayar gyaɗa ba, ko alhazaf kamar ƙwayan dabino. Wa yukabbiru ma'a kulli hasatin, sadda zai jefa kowace tsakuwa sai yayi kabbara. Mun fahimta? Wannan kenan. Kaga mai risala ya gangaro ya ba mu bayani daga Muzdalifa ga abin da za ka yi a Muzdalifa har ka je ka yi jifa. Ya tsaya iyana. Amma ka san karatun da ya dunkule a wurin kuwa? Mu koma cikin sharhin mu gani. Malam mai sharhi yake cewa summa ai ba'da gurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, min yawmil Arfa, a ranar Arfa, wa tamakkana al-layl, dare ya kankama, an shiga dare sosai, to ya dafa'u bi daf'ihi, zai gangaro tare da gangarowar liman, ya tunkuɗo kansa tare da liman, shi ma ya baro filin Arfa sun taho tare, ai bi dafa'il imami, tare da tahowar liman ko jagora ko amirul hajj ko shugaban tawagar tafiyar ku. Ba a son tafiya musamman ta aikin hajji ko tafiya ta cikin gari, in za ku yi tafiya ku biyu to ya zama akwai jagora a cikin ku. Kun fahimta? Za ku yi tafiya da ya kai ku uku to ku sa shugaba. Sai aka duk tafiyar da za a yi, kar ka yadda a yi tafiya kai kaɗai ke cin gashin kanka ba ruwanka da kowa. A zama kana ƙarƙashin shugabanci, ko dai na group ɗinku ko na 'yan ɗakin ku ko na shugaban jagoran abin nan official ɗinku ko kuma amirul hajji ko shugaban ƙaramar hukumar ku. Duk yadda za a yi dai ya zama a ƙarƙashin wani shugaba kuke tafiya. Shi yasa malam duk inda ya zo zai maganan za a yi kaza sai ce tare da yin liman, tare da jago, tare da yin shugaba. Mun fahimta? Ai bi dafa'il imami ila Muzdalifa, sai ya gangaro tare da shugabansa zuwa Muzdalifa. Fa in dafa qabla daf'ihi, idan mutum ya zo Muzdalifa kafin liman ya zo, ba'da gurubi shamsi, bayan rana ta faɗi, kana tarikan lil afdal, babu laifi ka riga limamin ka ko jagoran ka dan kana da sauri ko ka riga shi tahowa. To in ka taho babu laifi, bai bata aikin ka ba, amma ka bar abin da ya fi cancanta. Mun fahimta? Fa idza wasala ilaiha, idan ka iso Muzdalifa, falyakun awwala ihtimamihi iqamatu salah, zai zanto abu mafi muhimmanci da ke gaban alhaji sadda ya zo Muzdalifa shine ya tsaye da sallah na magariba da isha'i da ya ɗauko bashin su. Dan already rana ta faɗi mishi a ina? A Arfa, magariba ta riga ta yi. Sadda yake tafiyar nan ya ci karo da lokacin aikin, lokacin isha'i ya shigo, amma ba zai yi hanya ba sai ya iso ina? Sai ya iso Muzdalifa. To kana isowa Muzdalifa, abin da zaka fara yi shine sallah. Ba'da haqqi ma khaffa min rahlihi, bayan ka sauke abin da ya sauka na kayanka, jakaka ka aje, yar tabarmar da kake tafiya da ita ka aje, ko in akan doki kake ko mota ka ɗauko kayanka ka sauke, ka kama wuri a Muzdalifa ga inda ka sauka. To in ka sauke abin da ya sauka na kayanka, to maza nema wuri kai alwala, ku je ku yi sallar magariba da isha'i. Mun fahimta? Sai malam ya ce fal yusalli ma'ahu, ay ma'al imami, sai mutum ya sallah tare da limaminsa. Bi Muzdalifa, a Muzdalifa, al maghrib wal isha, sai mutum ya sallah magariba da isha'i tare da liman. Kar ka bari kai sallah kai kadai. Mun fahimta? Jama'an wa qasran, zaka haɗa su ne jam'i, magariba da isha'i a lokaci guda daga can ƙarshen lokacin isha'i, sannan kuma kai ma isha'i kasaru. Wa qasara lil isha li ghairi ahli Muzdalifa, ga wanda ba mazaunin Muzdalifa ba. Idan dan Muzdalifa ya je aikin haji, to shi in ya zo nan ba zai ƙasar ba. Wal mazhabu anna hadha al jam'a sunna. A mazhabin Imam Malik yin wannan jam'i na magariba da isha'i sunna ce mai ƙarfi. Wa idza tala al fajr, to kaga kai magariba da isha'i nan, in zaka tabbata, in zaka zauna a Muzdalifa ka kwana Har yaushe? Har zuwa lokacin sallar asuba. Shine malam ya ce wa idza tala al-fajr, idan al-fajr ya fito, istuhibba lahu an yusalli ma al-imam subha. An so, mustahabbi ne ga mutum ya sallaci sallar asuba. Ukida min hadha annahu yutlabu minhu al-bayat bil Muzdalifa. Daga cikin wannan bayani da aka ce zai yi magarba da isha'i tare da liman bayan ya sauke kayan shi, idan alfijir ya fito zai sallaci sallar asuba tare da limamin sa anan. Malam ya ce to za mu ciro wata fa'ida daga wannan, shine ana buƙatar ya kwana a wurin, ana buƙatar kwanan shi a Muzdalifa ala jihatil istihbabi. Wannan kwanan da zaka yi a Muzdalifa mustahabbi ne, saboda haka manzo sallam ya kwana a wurin, kama nasu alaihi, kamar yadda nassin hakan ya zo fil muktasar, a cikin muktasar. Wa amma nuzulu, amma saukar da mutum zai yi a Muzdalifa din, bai kwana ba amma dai tilas ya sauka a wurin, wannan fa huwa wajibun, wajibi ne. Kar ka zo ka wuce Muzdalifa sai ka sauka. To me ke tabbatar da ka sauka? Ka sauke kayanka ko ka zauna a wurin tsawon zaman da za a tabbatar da lallai wanda ya zauna nan dole ya sauko da ruwan shi da abincin shi ya ci. Mun fahimta? To shine malam yake cewa zaman wajibi ne, amma ka kwana har zuwa asuba wannan mustahabi ne. Kenan dattawa da mata da masu lalura cikin dare ko da ba su kwana ba suna iya tashi su ci gaba da tafiya su tafi wajen jiba saboda gudun cunkoson asuba. Mun fahimta? To amma a sauka a Muzdalifan fa, malam ya ce wajibi ne. Wala yakfi fihi inaqatul ba'ir, bai wadatar ba dan ka durƙusar da raƙuminka kaɗai. Mun fahimta? Bai wadatar ba dan ka durƙusar da raƙuminka kana kai, sai kuma can ka zabure shi ka tashi ka ci gaba da tafiya. A wannan bai wadatar ba, sai ka sauka. Kana cikin mota kawai an kashe mota, to wannan bai wadatar ba a Muzdalifa, sai ka fito ka sauka. Shine za mu fahimta da durƙusar da raƙumi bai wadatarwa kana kan shi da kayanka. A kana cikin mota kawai ku tsaya a Muzdalifa, sai kun fito kun sauka. Mun fahimta? Wala yakfi fihi inaqatul ba'iri, bal la budda min khatt rihal, ba makawa sai ka sauke kayanka. Qala al-Khattab, malam ya ce, Imam al-Khattabi ya ce, wa hadha zahirun, wannan zahiri haka ake buƙata, ka sauka a Muzdalifa, ka sauke kayanka, ka sauke abincinka, ka ci, ka zauna a wannan wuri. Amma idan lam yahsul ila da lam yahsul lubsun, wannan yana faruwa ne idan zama a wurin bai tabbata ba, bai faru ba. Ma'ana ka taho daga Arfa ka zo Muzdalifa very late, to abin da zai tabbatar maka da sunan Muzdalifa nan, ka sauka ka sauke kayanka, ko da kuwa za ka tashi nan da nan ko alfijir ya kusa kana ganin za ka yi gaba, sai ka ɗauki kayanka ka tafi. Ɗan mintocin da ka tsaya ba su da yawa, to nan ana son sai ka sauke kayanka ko da minti 5 za ka yi. Mun fahimta? Amma in ma baka sauke kayanka ba, amma lubus zama a wurin ya tabbata, tun da ka zo kuka yi sallar magariba da isha'i kayanka na cikin mota, amma ga ka zaune a nan Muzdalifa kila kan yashi kana zaune abinka. Wannan zaman da kai ya ɗauki lokaci ko ka kana a wurin, walale ne ka shiga mota ka dinga ɗauko akwatinka ko kayanka ba. Shine malam yake, Imam al-Khattabi yake bambanta maka. Sauke kaya wajibi ne idan lam yahdith lubsu, in baka zaune wurin ba. Amma in ka zaune wurin, to ba lalle ne sai ka sauke kayanka ba in ba buƙatar haka. Mun gane abin da yake nufi? Malam ya ce amma idan hasala lubusun, idan zama a wurin ya tabbata ya faru, walau lam yahutta rihal, ko da mutum bai sauke kayan shi ya kwanci ya baje ba, bil fi'li aikace, fa zahiru annahu kafin, wannan zaman da yayi, tsawon zaman da yayi a Muzdalifan ya wadatar da shi. Wa man taraka nuzul, to ya wanda bai zauna ba fa, kawai na wucewa fit ya wuce abin shi, ba ruwan shi da Muzdalifa, ya matsayin shi?
Wa man taraka nuzula min ghairi uzri, wanda ya bar zama a Muzdalifa ba tare da wani uzuri ba karɓaɓɓe, hatta tala alfajr, har alfijir ya fito, lazima hudamu, wannan sai ya ba da jini, sai ya yanka. Mun fahimta? Wa man tarakahu li uzri, wanda kuma ya bar zaman Muzdalifa din saboda wani uzuri, kila an kwantar da shi asibiti ko motar marasa lafiya ta ɗauko shi daga Arfa, aka ga in aka yi delay da shi akwai matsala, sai aka wuce asibiti. Kaga wannan yana da uzuri, baya da lafiya, an kai shi asibiti, bai samu zaman Muzdalifa ba. Wanda saboda uzuri ya bar zaman Muzdalifa, fala shay'a alaihi, babu laifi, babu komai akan shi. Amma in ya ƙyale zaman Muzdalifa ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe, to sai ya ba da jini. Kuma ba'da zalika yustahabbu lahu al mashahuri an yaqifa ma'ahu bil mash'ar al haram. Bayan mutum ya zauna a Muzdalifa, ya sallah asuba a wurin, to bayan nan mustahabi ne ga mutum akan zance mafi shahara an ya kifa ma'ahu bil mash'aril haram, ya tsaya tare da liman ko jagoran su a mash'aril haram. Mash'aril haram wani Muzdalifa yake. Domin ina ne mash'aril haram? In ya tsaya a mash'aril haram, wa yaj'ala wajhahu amama al-baiti, sai ya sa fuskar shi ya kalli ɗakin Ka'aba. A nan mash'aril haram zai fuskanci ɗakin Ka'aba. Wal mash'aru, in baka san me ake cewa mash'arul haram ba, jabalun bil Muzdalifa, wani dutse ne kafe a Muzdalifa. Akwai wani dutse na nan a Muzdalifa, to wurin wannan dutsen shi ake cewa mash'aril haram. Manzo Allah ya taso ya sallar asuba, sai ya zo wajen wannan dutsen, sai ya fuskanci Ka'aba, sai ya addu'a a wurin. To an so ka tsaya a nan gwargwadon lokacin da ya sawwaka ka yi addu'a daga bayan sallar asuba kafin rana ta fito, lokacin da gari ya yi shara. To addu'a a wannan wurin mash'aril haram mustahabi ne. Mun fahimta? Malam ya ce wal mash'aru jabalun bil Muzdalifa, wani dutse ne a Muzdalifa, sumiya bidhalika, aka yi mishi suna da wannan. Me yasa aka yi mishi suna da mash'aril haram? Li'anna al jahiliyyati kanat tash'aru hadaya fihi. Dan tun a jahiliya idan Larabawa suka zo za su je aikin haji, suka zo Muzdalifa, a nan wurin akan dabbobinsu da suka zo da su, nan suke ware dabbobin da za su yi hadaya da shi, sai su yi musu alama, sai su ɗaura musu ya igiya ko a yi musu alama a kunne ko a yi wani abu wanda zai nuna wannan dabba da ka ganta an koro ta hadaya za a kai. To a wannan wurin sai ake ce mishi mash'aril haram, nan ake sanya musu alamomin cewa wannan tawa ce ta komawa gida, wannan kuma hadaya zan yi da ita. Sai a bambanta tsakanin dabbar da ake zirga-zirga da ita da dabbar da za a yanka a hadaya. Malam ya ce yawma iz, a wannan rana, ma'ana a wannan lokaci, biha, a nan Muzdalifa din ake wannan. To wannan yawma iz din da yake siyaki ne na Larabci ya kawo, sai malam ya ɗan yi sharhin ta fa'ida ga waɗanda ke bibiyar Larabci, sai ya ce ai yawman nahari, a wannan rana, yawma iz ɗin nan, yawman nahari, ranar yanka, a nan ake ma dabbobin alamomi. Malam ya ce al mustafadu bi tariqil luzumi li'annahu lam yataqaddam dhikru li yawmin nahari wal amil fi qawlihi yawmi idh li yusalla subha al muqaddar aw li yaqifa. Mun fahimta? Wannan ya yi sharhin yawma idh biha, ba sai mun mai da hankalinmu can ba, ya shafi masana abin nan ɗin Larabci. Wannan gaba abin da take nufi, a wancan lokaci a ranar Arfa, ranar hadaya, to akan tsaya a mash'aril haram a yi addu'a a daidai wannan lokaci. Sai malam ya ce bi ha'ibil Muzdalifa utlika al-yawma ala ba'dihi wa huwa salatu subhi. Atlaqa al-yawma, ya Saki zance akan cewa yaumi id, yauma yayi magana akan yau ala ba'dihi, yana nufin ba wai duka wunin ba, akan wani ɓangare na ranar. Mun fahimta? Ya ce al-yawma, amma ala ba'dihi wa huwa min salati subhi ila qurbi tulu'i shamsi. Sadda ake addu'a din a mash'aril haram shine daidai lokacin bayan sallar asubahi zuwa gabannin fitowar rana. Mun fahimta? To dan wannan lokacin, amma sai yi amfani da kalmar yawmi id, ba yana nufin duka wunin zaka ɗauka a wurin kana addu'a ba, a yana nufin wani ɓangare na lokacin wannan ranar ta ranar hadaya, ranar 10 ga wata. Yace ya dullu alaihi qawluhu, abin da zai nuna maka cewa wannan lokacin ake nufi maganarsa da yake cewa thumma yadfa'u bi qurbi tulu'i shamsi, daga nan sai mutum ya gangaro daga mash'aril haram ɗin nan gabanin fitowar rana, kusa da sadda rana za ta fito, ila Mina, sai mutum ya kama hanya zuwa Mina. Zahiruhu kal muktasar jawazi tamada bil wuqufi bil mash'ari ila al isfari. Zahirin wannan magana shine zaka ci gaba da tsayuwa a wannan mash'aril haram a nan Muzdalifa kana addu'a har zuwa lokacin al isfar, sadda rana ta yi fatsa-fatsi, ka kalli gabas kaga alamar ita ta yi fatsa-fatsi yalo yalo, ma'ana rana na gab da fitowa. To zuwa wannan lokacin ake tsayawa a yi addu'a a Muzdalifa. Ba za ka jira sai ranar ta fito ba, za ka fara kama hanya. Wallazi fil mudawwana la yaqifu ahadun bil mash'ar al haram ila tulu'i shamsi. Abin da ya zo a cikin mudawwana shine mutum ba zai tsaya a mash'ar al haram ba har sai rana ta fito, aw al isfar, ko sai ta yi fatsa-fatsi. Ma'ana dai ana buƙatar ya yi addu'a na wani lokaci daga bayan sallar asubahin nan, ya samu gwargwadon wani ɗan lokaci da zai yi addu'a, amma kar ya jira sai rana ta fito ko sai ta yi al-isfar. Wannan a maganar mai mudawwana kenan. Sai dai malam ya ce, walakin ya dafau qabla zalika, ay zai tunkuɗo kansa, ma'ana ya ci gaba da tafiya kafin lokacin al-isfar ko kafin rana ta fito. Wa fi sahihi ma yadullu lil awwal, sai dai ya zo a cikin hadisi abin da ke nuni ga magana farko. Me magana farko? Ya tsaya a wurin ya ci gaba da addu'a a Muzdalifa a nan mash'aril haram har zuwa yaushe? Har zuwa lokacin da rana ta kusa fitowa. Saɓanin maganar mai mudawwana. Malam ya ce akwai hadisi da ya nuna wato ingancin maganar farko. Mun fahimci wannan? Sai malam ya ce fihi, a cikin hadisin an nuna annahu sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, atal mash'ara, ya zo mash'aril haram, fastaqbala alqiblata, sai ya fuskanci alqibla, fada Allah, ya roki Allah, wa kabbarahu, ya kabbarori, ya girmama Allah, wa wahadahu, ya kadaita Allah, ma'ana ya kalmomin shahada, wa halalahu, ya kalmar shahada, ya kadaita Allah, sannan yayi al-ihlal, shine la ilaha illallah, Allahu akbar, ya kabbarori, ya kalmar shahada a wannan wuri. Walam yazal waqifan, bai gushe yana tsaye ba, hatta farra jiddan, har sai da gari yayi shaye fatsa fatsa sosai, sannan ya tafi. Kaga wannan hadisi malam ya ce ya goyi bayan waccan magana ta farko, sabanin maganar mai mudawwana da ya ce a haka dai samu ɗan lokaci kai, kar ka jira sai rana ta yi fatsa fatsa sannan kawai sai ka kama hanya ka ci gaba da tafiya. Mun fahimta? Yanzu duk wannan karatun da muke yi na Muzdalifa, Mash'ar haram, alhajin da zai tafi yanzu in ya je wurin yana neman inda zai wannan darasin, kaga ba ƙaramin al'amari ba. Ina wurin, ina zai ga dutsen, ya zai ya gane? Mun fahimta? In ba yana tare da irin su liman ba, dama da already an riga an san wuraren, an rayu a can, kaga duk zai zama akwai wahala. Shi yasa yin hakan, ka nemi wurin ka je wurin, mustahabi ne, kar ka matsanta ma kanka. Duk inda kake a Muzdalifa ka tsaya kai fuskanci alƙibla, kai waɗannan addu'o'i da ake buƙata. Mun fahimta? Allah kai mana muwafaka.
Sai malam ya ci gaba da cewa waddafi'u ila Mina in kana rakiban yuharriku dabbatahu. Wanda zai gangaro ya kama hanya zuwa Mina, idan yana tafi akan dabbar shi, to zai zaburar da dabbarsa ala jihatil istihbabi. Wannan zaburarwar shi ma a ɓangaren mustahabbanci, an so kai haka. Bi Batn Muhassir, a wurin da ake ce mishi Batn Muhassir, wani kwari ne ko gangare da in an taho kan hanya za a dan gangara wurin a sannan a ɗago. To daidai wannan gangaren Allah sallam ya zaburi dabbar shi ya wuce da sauri, sahabbai sun wuce da sauri, wanda ke tafiya a kafa ma zai yi sauri ya sassarfa ya wuce wurin. To ina yake yanzu Batn Muhassir? A yadda aka canza wurin, ya za ka yi ka gane shi? Kaga duka bai ganuwa. Mun fahimta? Saboda haka sai mutum ya wuce wurin da sauri. Bi kasir sina almuhmala wa huwa wadin, wani gangare ne, wani wuri ne bainal Muzdalifa wa Mina, a tsakanin Muzdalifa da Mina. Wa tariqu fi waslihi, akwai hanya a tsakiyar wannan wadi din. To nan wurin ake son ka wuce shi da sauri. Wa in kana mashin, in kuma a kafa kake tafiya ba akan dabba ba, asra'ar rajul, namiji zai yi tafiya da sauri, wala tasra'ul mar'atu, amma mace ba za ta yi sauri ba, ita ta ci gaba da tafiyar ta noma. Wa hadha al-isra' ta'abbudi, wannan gaggawar da saurin da aka ce ka wuce wurin, an sanya maka shine ba komai ba sai dan ibada. Haka manzon Allah yayi, kawai kai ma kai. Me dalili? Oho, shi yasa ya ce maka ta'abbudi ne. Allah kai mana muwafaka. Fa idza wasala ila Mina, to yanzu ka gama da Muzdalifa, ga ka a Mina, ka iso Mina. Idan mutum ya iso Mina, to inda zai tinkara a Mina, zai tafi wajen jifa ne. Kamar yadda muka yi muku bayani a baya, wajen jifan nan guda uku ne. Akwai ƙaramin wurin jifa, akwai na tsakiya, akwai babban wurin jifa ɗin. Babban shi ake ce ma Jamratul Aqaba, kuma shi yafi kusa da Makka, kuma daga shi tafiya kaɗan za ka yi ka kai iyakar harami, ka kai iyakar Mina, ka kai iyakar Hillu, za ka shiga cikin harami. Idan ka gangaro za ka wuce na ɗaya, jamra ta ɗaya, ƙaramar kenan, ka wuce ta biyu, ta tsakiyar kenan, sai ka je ta uku, ita ce Jamratul Aqaba. In ka zo Mina a ranar 10 ga wata, ita kaɗai za a jefa. Shine malam ya ce rama jamratul Aqaba, sai ya jefi Jamratul Aqaba, ya'ani bada'a bi ramiha, kana yana zuwa Mina abinda zai fara yi kenan. Kada ka wuce masaukinka, a kana isowa Mina abinda zaka fara da shi kenan jifa. Biramiha awwala ma ya'ti Mina, farkon isowar shi Mina jifan nan zai fara. Wa huwa ala halatihi, yana kan halin yadda ya taho a matsayin shi na matafiyi, allati huwa alaiha min rukubin, akan halin da ya zo, in a tafi akan dabba yake wuce kan dabba shi je ya jifa, in a ƙasa yake tafiya haka zai tafi a yadda ya zo da ‘yan kayan shi da komai ya wuce ya je ya jifa, au gairihi, ko kuma akan dabba yake, akan abin hawa ko akan waninsa. Wa hiya akhiru Mina, wannan Jamratul Aqaba da zaka jefa tana ƙarshen Mina, min nahiyati Makka, ta ɓangaren Makka. Summiyat jamra, an yi ma wurin da suna jamra, Jamratul Aqaba, wuri da ake jifa, bi ismi ma yurma fiha, da sunan abin da ake jifawa ciki. Abin da ake jifa shine duwatsun da ake jifa su ne jamra, to sai aka yi ma wurin suna da jamra. Wa hiya hijaratu, su ne duwatsu. Warramiyu walin ramiyu waqatun ko waqatu ada'in, wa huwa min tulu'il fajr ila ghurubi shamsi. Walin ramiyu, ga jifan nan da zaka yi yana da waqatu ada'in, lokacin da ake so ka yi. Mun fahimta? Akwai kuma waqatu qada'i kenan, akwai sadda in ya wuce ka to akwai sadda zaka iya ramawa.
Amma lokaci da ake buƙata a yi jifa ɗin, waqatu ada'in, sadda za a yi wannan jifa ɗin, wa huwa min tulu'i fajri, shine daga fitowar alfijir, ila gurubi shamsi, zuwa ga faduwar rana, yawmun nahari, a ranar yanka, ranar 10 ga wata. Wa waqatu qada'in, akwai kuma sadda ake ramawa idan ya kubuce maka. Ta yiwu kana asibiti, ta yiwu wani dalili ya tsare ka, ta yiwu cunkoso ko ka samu rauni baka iya zuwa kai jifan ba. To yaushe ne kake da shi wanda in baka samu kayi ba zaka iya zuwa karama? Shine malam ya ce wa huwa kullu yawmin min ayyamin rami, duk kowace rana daga cikin kwanakin nan na jifa guda huɗu. Ranar 10 ga wata, sai yaushe? 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Waɗannan ranakun duka ranar jifa ne. In baka samu yi a ranar farko ba saboda uzuri, to za ka iya zuwa ka je ka rama jifan da ya kubuce maka a cikin waɗannan kwanakin. Malam ya ce kai balil lailu aqiba kulla yawmin qada'un li dhalika al-yawm. Bari ma dare, daruruwa na kwanakin jifa ɗin, kowane dare lokaci ne na rama jifan da ya kubuce maka na ɗazu. Baka sami da rana ba, yanzu in ka dawo da daddare sai ka tafi ka je ka rama jifan da baka yi ba da rana a waɗannan kwanakin guda huɗu gaba ɗaya. Wala khilafa fi wujubil dami ma alfawati. Babu saɓani wajen malamai wajen wajabcin jini idan waɗannan kwanaki huɗu suka wuce baka samu kayi jifa ba. Ka wuce lokacin ada'i, lokacin ƙada'in da daddare da rana duk baka samu yi ba, har ya wuce ka. To ya za ka yi? Sai ka bayar da jini a madadin jifa. Mun fahimta? Wal fawat, to yaushe ne lokacin da zai zama ya wuce ka ba za ka iya zuwa karama ba? Ya kunu bi gurubi shamsi min al-yawm rabi min ayyami Mina. Zai zanto ne ya kubuce maka daga sadda rana ta faɗi a rana ta huɗu daga cikin kwanakin Mina. Kwanakin zaman nan na Mina, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. To in ranar 13 ga wata rana ta faɗi, to jifa ta ƙare, ta wuce ka. Mun fahimta? Malam ya ce waqtulifa fi wujubihi wa suqutihi ma'al qada. Malamai sun yi saɓani akan wajabcinsa, shin yin jifan nan wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Sunna ce mai ƙarfi? Sun yi saɓani. Wa suqutihi ma'al qada, da kuma faɗuwar shi da rama shi, shin in ya wuce za a iya ramawa, ba za a rama ba? Dan ma malamai sun samu saɓani akan haka. Malam ya ce wala yabtulul hajj, sai dai abin da za ku fahimta, idan ka rasa jifa aikin hajjin ka bai ɓaci ba. Mun fahimta? Aikin hajjin ka bai ɓaci ba idan ka rasa jifa. Bi fawati shay'in min aljimari, idan wani abu ya kubuce maka na jifan wannan jamrori da ake yi, aikin hajjin ka na nan, sai dai in ka rasa jifa ka ba da jini. Walirami shurutun, wajen yin jifan nan akwai shuruɗu sihatin, sharuɗa na inganci, sharuɗan da sai sun cika sannan jifan ka ya inganta. Famin shuruɗi siha, daga cikin sharuɗan ingancin jifa, an yaj'al al-hasa baina ibhamihi wa sababati, ya zanto sadda za ka yi jifan ka sa dutsen da za ka yi jifan tsakanin ‘yan yatsunka. Wannan babban ɗan yatsa shine al-ibham, wannan manuniya ita ake ce masa sababa. To sai ka ɗauki dutsen da waɗannan yatsun naka guda biyu. Sharaɗi ne na inganci. Idan ba za ka kama shi da yatsunka duka biyar ba, a za ka kama shi ne da yatsu guda biyu kai jifa. Mun fahimta? Wakila, wasu malamai sun ce a yumsiku ha bi ibhamihi wal wusta, zai iya kama dutsen Da babban ɗan yatsa da kuma alwusda, wannan dogon na tsakiya. Mun fahimta? Sai ka kama shi haka, sannan sai ka jifa. Wannan kenan duka da wanda ya ce da sababa da wanda ya ce da wasu da yana nufin da yatsu biyu ake jifa. Sai malam ya ce wa minha ma ashara ilaihi shaykh, daga cikin sharuɗan ingancin jifa shine abin da mai littafin ya nuni zuwa gare shi da ya ce bi sab'i hasayati, za a yi da duwatsu bakwai. In kai da ƙasa da bakwai, jifanka bai inganta ba. In kai da fiye da bakwai, jifanka bai inganta ba. Sharaɗin inganci ya zanto duwatsu bakwai kai jifan da su. Wahidatin ba'da wahida. Sharaɗi ne ya zama kowane dutse sanda ka jefa shi, shi kaɗai ka jefa, kana jefa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wala yujzi'u aqall min zalika. Ƙasa da guda bakwai ɗin nan baya wadatarwa, bai inganta. To walau ramasaba fi marratin wahida, idan da mutum zai kama guda bakwai ɗin gaba ɗaya, kamar yadda wasu da dama sukan yi, suka ga cinkoso ya cinkoso, sai su haɗa bakwai ɗin duk su watsa a jifa ɗaya, su watsa kawai su gaba abinsu. To da mutum zai yi wannan dunkula duwatsun ya watsa kawai, yaya yana zuwa, ya kai jifa ce na ya kai, ce ai na haɗa su duka bakwan kawai na watsa mai. Mun fahimta? To ya za ka yi da irin wannan? Sai malam ya ce ihtusiba min habi wahida, ko ihtasaba min habi wahida, sai a ƙirga masa a ce a'a, wannan da ka jefa a jifa ɗaya sunanta jifa ɗaya, za a ƙirga mai ɗaya ne, yanzu sura shida. Ba ai duka bakwan na watsa yi, ai a watsawa ɗaya ka watsa, jifa ɗaya kai. Mun fahimta? Wa minha, kenan yanzu zai koma ya tsinto sauran guda shida ya zo ya jefa da ɗaya ɗaya, wanda ya haɗa su ya jefan nan, to duka a matsayin jifa ɗaya ne. Sannan ko guda biyu ne, ko uku ne, ko huɗu ne, ko ma nawa ne ka jefa a lokaci guda, sunan shi jifa ɗaya. Wa minha an yakuna ramyu bihi hajaran wa nahwu. Na daga cikin sharuɗan ingancin yin wannan jifa ya zanto abin da ka jefa dutse, dutse da makamancinsa. To me makamancin dutse? Shafa ba dutse sai ga marmara, sai ka tsinto marmara, kaga marmara bata kai dutse ƙarfi ba, to shine na hauhi. Kama abin da ba su ba, kamar ka dunkula laka ka mulmula, za su ɗauki wannan? Za su ɗauka ba. Ini malam ya ce sharaɗi ne ya zanto duwatsu ne aka jefa da makamancinsu. Fala yujzu tin, laka idan ka mulmula ta ka jefa bai wadatar da kai ba, baka yi jifa ba. Walal ma'adin, kana zuwa sai ka tsuntsunto zinari sai ka watsa, ko ka tsinci azurfa sai ka watsa, shi ma wannan baya wadatarwa. Duk wani ma'adini da ka samo a ƙasa kai amfani da shi wajen jifa bai wadatar ba. Kal hadidi, kamar ƙarfe, da ka zo tsinta sai ka samu dunkule dunkulen boris, sai ka je ka watsa ka jefa, zai yi? Kaga ba zai yi ba. Waqtulifa fi miqdari rami fi miqdari marma bihi, an yi saɓani cikin gwargwadon wani irin dutse ya kamata a yi jifar da shi. Malam yake cewa fallazi alaihi aksaru shuyukh, abin da mafi yawancin malamai suka tafi akan shi, ma ashara ilaihi bi qawlihi, shine abin da mai littafin risala yayi nuni gare shi da faɗin sa da yake cewa mithla hasad hazaf, kamar dutsen alhazaf, bi kha wa zal sakina mu'jamataini wa fa, ay miqdaru asal hazaf, gwargwadon girman duwatsun da suke kamar ƙwallon dabino ko kamar gyaɗa. Ƙila ƙadarun nawa, an ce kamar gwargwadon ƙwallon dabino. Wakila ƙadar ful, aka ce a kamar gwargwadon ƙwallon gyaɗa ko wake. Wala yujzi'u as-saghir jiddan kal hims, amma ɗan ƙanƙani ƙwarai baya wadatarwa, kal himsu, kamar irin waken nan ƙanana, kamar mai kama da ƙwallon waken soya, to yayi kaɗan shi, sai wanda ya ɗara mishi, kamar mai kama da babban wake ko gujiya, mun fahimta, ko kuma wanda ya kai ga kamar ƙwallon dabino. Wa yakunu wa yukabbiru ma'a kulli hasati, sadda mutum zai jifan nan zai yi kabbara tare da kowane dutse da zai jefa. Ala jihatil istihbabi, wannan bisa ga ta fuskar mashabanci, mustahabi ne sadda zaka yi jifan ka ce Allahu akbar. Fa in lam yukabbir ajza'ahu rami, in mutum ma bai yi kabbara ba, to jifan shi dai yayi in dai yayi jifa din. Wa an yutabi ar-rami, an so jifan ya zanto ya bibiyi juna, ma'ana sanda ya jifan farko, sannan ya na biyu, ya sake na uku, kada sai ya yi ya koma ya je ya hirar shi, ya ɗaga waya ya gama, sannan ya dawo kuma ya jefa na biyu. Kaga ba a samu tatabu ba. Mun fahimta? Wa an yaltaqital hasayat, sannan ya zanto dutsen ka tsinto su ne, sharadin ne ya zanto ka tsintsinci duwatsun ne. Wa yukrahu lahu an ya'khudha hajaran wa yukassiru, makaruhi ne ka samo katon dutse ka zo ka sa guduma ka faffasa shi, ka faffasa shi, ka yi shi ƙanana kaɗan, sannan ka tsinci ƙwallayen. A ba haka ake so ba, makaruhi ne ka yi wannan. A ka nemi duwatsun masu kama da irin waɗanda ake so, kar ka ɗauko ƙaton dutse ka faffasa. Mun fahimta? Balil mandu, a abinda aka fi buƙata mustahabbi shine an yaltaqitaha min al-ardi, ka tsince ta akan ƙasa kamar yadda take. Wa an takuna bahiratun, sannan ya zanto duwatsun na da tsarki, kar ka ɗauko mai najasa. Wa yukrahu ar-ramyu bin najisi, an karhanta yin jifa da wanda yake da najasa. Wa an takuna min ghairi ma rumiya bihi, kuma sharadi ne ya zanto ba dutsen da already an riga wani ya jefa ba, ka je ka tsinto ka dawo ka zo ka kara. Ka jama'a, ka ji hukuncen hukuncen jifa. Wa an yakuna ramyuha min batn wadi, sannan ya zanto jifan da kai daga cikin wannan wurin, ka jefa shi cikin wadi ɗin da ake jefawa. Wa biramil jamratil Aqaba, da jifan da za ka yi ma jamratul Aqaba, ya hillu min kulli shay'in, daga wannan jifa da kai na ranar 10 ga wata, to komai ya halatta gare ka da harami da ka ɗauka aka hahhana ka, to yanzu duk ya halatta gare ka, kamar sa turare, kamar ka cire riga ka sa ɗinkakke. To in ka gama jifa, to duk zaka iya zuwa ka je ka cire haraminka ka sa kaya. Me bai halatta gare ka ba? Ma adan nisa'a wasai, da kusantar iyali da farauta, su ne ba su halatta ba har sai ka yi ɗawafi. Wa yusamma at-tahallul asghar, ana kiran wannan da suna ƙaramin tahlili, tahalluli ƙarami, an halatta maka wasu abubuwa. Wa bi tawafil ifada, da tawafi da zaka yi na ifada, shikenan ya hillu lahu kullu shay'in, komai zai halatta gare ka, har zake ma iyali da farauta da sauransu, hatta nisa'a wasai. Wa yusamma at-tahallul akbar, ana kiran wannan da suna tahalluli wanda yake shi babba. Mun fahimta? To nan ya dasa aya kan batun jifa, zai shiga batun yanka. Kaga sai mu dasa aya a nan mu ma. Allah kai mana muwafaka. Now.
Wajen jifan nan, misali wanda ya dutse ya watsa. Lokacin da sai kara.
Menene hukunci yake? Tambayar ta biyu shine kuma akwai wanda in suka gama jifan su guda shida sai su yi sai su shi ma me hukunci?
Malam yake tambaya, ya ce kamar wanda ya dunkula ɗin nan sai ya watsa, sai ya tafiyarsa bisa hukuncin ba. To me hukuncinsa in yanzu ya zo ya gane ga abin da ya aikata? In yana cikin kwanakin jifan ya ba da labari, ya ce mishi je ka sake. Idan kuma lokacin jifan ya wuce, wannan jifan nashi bai inganta ba. Kaga ya kubuce mai kenan. Shine aka ba da hukuncin zai ba da jini, zai yanka. Ka fahimta? Wanda kuma ya jefa shida, na bakwan ya ɓace, sai ya juya sai ya ɗauki takalmi ya maka, wannan takalmin bai yi ba, shi ma sai ya koma ya nemo ɗayan nan ya zo ya ci ƙasa. Ka fahimta? Wallahu alam. Alaikum salam. To me ya kai ka? Wai za ka yi ɗiban duwatsun daga nan Najeriya ƙasa yanzu duk girman duk duwatsun da ke garin Makka wasu yi shekara ka ɗiba na Najeriya. Ƙa'idar shi ne a can ake tsinta, kuma a inda ake so ka tsinci duwatsun, ka tsince su daga Muzdalifa. Ka fahimta? A Muzdalifa nan inda aka kwana da gari ya waye, nan za ka tsinci duwatsun da za ka tafi da su. Dama akan ƙasa aka kwana, kowa a nan ya kwana. Saboda haka sai ka tsinci duwatsun da za ka je ka jifa da su. Na ko daga garin Makka, can cikin garin Makka ka zo da abinka, ba a ce haka za ka, sai ka zo nan tsakanin Muzdalifa da Mina, nan za ka tsinci duwatsun da za ka je ka jefa. Allahu a'lam. Shi ne aka ce kai kabbara. In za ka jefa na farko ka ce bismillahi Allahu akbar. Saura duka bisu da Allahu akbar, Allahu akbar, duka jefa. Wanda za ka jefa kai kabbara, in ma ba kai kabbara ba ka jefa, shi ne karatun da muka yi. In ba kai kabbara ba ka jefa, ya wadatar da kai. To in aka gama a yaushe, a ranar farko aka gama wannan jifa, shikenan za ka wuce ka tafi ka je ka yi tahalluli. Shine tahalluli al-asghar, ma'ana ka cire haraminka ka sa wasu kaya. Amma an so ka haɗa da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku nan. Bayan ka yi jifa, ka yi aski. Mun fahimta? Ko bayan ka yi jifa, ka yi yanka. Ko bayan ka yi jifa, ya zama ka yi ɗawafi. Mun fahimta? Amma dai ko da dukansu ba su samu ba, idan ka gama jifan kana iya zuwa kai tahalluli, sannan sai ka ci gaba da sauran abubuwa da suka rage. Allah ka yi mana muwafaka. Na'am. Sai an je can sannan za ka biya. Ɗan babu laifi, in aka je can nan ai za a karɓa. Na'am? A'a, in dai ka tafi ko da baƙo ne kai, ai a ƙarƙashin jagorancin hukuma alhazai ka tafi. In ma na jirgin yawo ne, akwai hukumar da take kula da wannan ta inda ka tafi. To za su tsara muku duk yadda za a yi a yi wannan yanka. Kuma daga lokacin da ka ɗauki kuɗi ka biya kuɗin yanka za a je a yi maka, to kai bisa ga ƙaddarawa ka sallami wannan ibada. Ka fahimta? Yaushe suka yanka, an yanka, ya za a yi wannan kai bai shafe ka ba. Daga sadda ka bayar da abin yankan ko ka ba da kuɗin yankan, shikenan ka gama naka. Allah ka yi mana muwafaka. Na'am. Na'am. To kaga muna karatun aikin hajji, kai wannan fatawa ce ta daban. Idan an gama sallah ka zo ka samu liman ka tambaye shi. Ka fahimta? Dan mu samu mai amfani da lokacin. Na'am.
Ta ce, abin da muka karanta kenan. Ka fahimta? Idan kwanakin jifa suka wuce ka, jifan ya wuce ka, sai aka ce za ka ba da yanka. Sai ka nemi inda ake ba da hadaya, ka je ka sai rago a yanka ko ka ba da a yanka maka. Allah kai mana muwafaka. Karamakallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, malam ya mana karatu a littafi. A matsala da muke fuskanta shine wannan littafi ne. Wanda ya rubuta littafin nan ya yi shekaru aru-aru tun lokacin Maka, wato ba a zuwa da yawa. Wani lokaci da kafa ake tafiya, sai masu tafiya akan raƙuma, sai masu, saboda haka duk abin da ke faruwa yanzu bai sani ba. Saboda haka matsalar da ake samu, shi malami yanzu ya zauna, yanzu shi malam zai iya zama shekara 10 yana karantar da littafin nan, amma bai taɓa zuwa Maka ba. Ran da Allah ya kai shi Maka, idan ya je shi duk inda aka karanta karatun nan shi yake so ya gani ya ɗabbaƙa. Don haka sai ake samun rikici da malaman da suka karanta ko kuma ɗaliban da suka nemi ilimi suka karanta sosai. To idan suka zo sai su ce su abin da suka karanta nan shine za a yi. Saudiya ta canja gaba ɗaya. Duk inda yake gaya muku na yanzu an kekketa hanyoyi ne. Sa'an nan maganan tahowa ma, da an taho da ƙafa daga Mina, daga Arfa, haka za mu ɗauko ƙanƙara, ƙanƙara ake ɗauka, saboda tun daga Arfa har zuwa Muzdalifa ba wurin da aka tsuguna kai bayan gida ko kai fitsari. Jeji ne kawai, ba ruwa. Saboda haka daga can za ka yi guzurin ruwanka, kuma ana zafi na fitan hankali. Za ka sai mai gammo haka, sai a ɗora ƙanƙara, kana tafiya ana ɗan sassara, ana zubawa a cikin gora, ana sha, kowa da gorarsa da ‘yar taburmarsa a naɗe. Saboda in kun je Muzdalifa, yadda ka san dai tashin kiyama haka wurin yake. A ƙasa ne kawai, kowa zai ɗan sa taburmarsa, ka hura bulo ɗin, hurawa ake yi, ka hura ka kwanta. To yanzu ba haka ba ne. Malam ya magana akan tsayuwa a Mash'arul Haram. Mash'arul Haram yanzu ba za ka gan shi ba, domin za a ɗauko ka ne, keji ne ma kuke tun daga cikin Arafat, a cikin keji kuke. So ba ma za ka iya fitowa ba. Mota ce za ta zo kawai, ta zo daidai bakin kejin ɗin, ku zo ku shiga mota. Kuma a motar za a kai ku, kuma an kai ku a yanzu ma keji za a je a zuba ku a Muzdalifa ɗin. Kowanne da kejin, sannan an tashi a fita. Saboda haka duk hukunce-hukuncen sun canja. Don haka dole ne idan ka je ka lizimci tsohon alhaji, wanda shi ko da yaushe yake da, ko da bai da ilimi na karatu wannan, amma yana da ilimi na aiki a aikace. Saboda haka aikin haji aiki ne wanda yake ya fi yawa a aiki a aikace fiye da aiki a littafi. Abin da kake so kawai a littafi shine ka san me hukuncin kaza, ka san me hukuncin kaza, ka san me hukuncin kaza. Saboda haka sababbin alhazai sai ku yi himma sosai. Kuma wannan abin da nake ce muku shine duk lokacin ko da ka je haji sau nawa, in ka tashi za ka sake zuwa ko umra, ka sake ɗaukar littafi ka sake bi, sai ka ga wani abu sabo wanda da baka karanta shi ko kuma ka karanta ka manta da shi. Yanzu maganin jifa, ka ga malam yana magana a jifa da ɗauka da ko haka. Ka je ka kalli yadda mutane suke jifa. Jifa haka ake iba a dunkula a jefa. A lokacin har takalmi da laima da kututtire da zagi. Ni a gabana na ga wata tana yi tana cewa, "To shedan, ka yi haƙuri, ni fa ba ni ne, ka yi haƙuri don Allah, ni dai an ce mun mu jefe ka, so kakka mun komai." To kaga jahilci ne wannan. Jahilci yana kanta sosai. Mutum zai iya kashe kuɗin shi mai yawa, miliyan 8, miliyan 10 ka biya, amma kuma ka je baka yi aikin hajjin ba. To saboda haka dole ne a kiyaye da waɗannan abubuwa. Sannan idan ka je, kamar yadda malam ya faɗa, kuna da jagorori. Ba hukumar alhazan da ba ta tafiya da malamai. Saboda haka ku manne wa malamanku. Sa'annan kuma Ana ɗiban jagorori na inda in kun je za su nuna muku kaza, su nuna muku kaza. Batun kuɗi kuma, lallai idan ka je ka tabbatar cewa kana lissafa duk abin da aka ce za ka saya, lissafa shi da naira tukuna. In an ce za ka sayi wannan riyal 1,000, to ka lissafa da naira, a nawa kenan a naira? Kuma wannan abun akwai shi a Najeriya ko babu? Domin in kana lissafi irin tsofaffi suna lissafi na da, cewa kawai kuɗin da na da kaza ne, to mutum zai je a cikin sati ɗaya ya gama kashe kuɗin shi kakaf, zai zo shiga matsala. Sa'an ku kawai yanzu ba irin da ba ne, yanzu ana ɗiban kuɗin abincinku tun daga nan. Saboda haka ko da ka rasa ko kwabo, ba za ka rasa cin abinci ba ne. Za a kawo maka abinci har ɗaki, har gidan da kuke, har Mina inda za ku zauna, za a kawo muku abinci. To saboda haka sai mutum ya kiyaye. Tsaraba yana da kyau, ka yi tsaraba, amma ka tsaya tukuna kafin ka yi tsaraban, don wasu da sun je Madina sai su kwashe kuɗin su kakaf, su yi abubuwa, su dawo maka kuma su dinga cewa an sace musu kuɗin su, kuma ba sace kuɗin ba, su ne suka sace kuɗin da kansu. Dan sun je sun yi sayayya, an ka je ka samu akwatin, sai ka samu cike, sun cika akwatunan su da kaya da tarkace, wanda tarkacen ka zo nan za ka samu ko ina nan, ko nan wajen ƙofar tashar ya kaje za ka samu dukkan kayan da ake sayarwa. In Kano ka sauka, duk kayan da ake sayarwa za ka samu, za ka sayi shi. So ake ayi taka tsantsan. Babban abin da za ka yi shine kai ikhlasi aikin da za ka yi, ka san aikin hajjin da ka je yi Allah ka je wa tun daga farko fa labbaika kake cewa tun ƙarshe. Aikin hajji daga farkon shi har ƙarshe tauhidi ne. To kar ka je kana tauhidi kuma kana warware tauhidin, kana tauhidi kana warware tauhidin. Allah ya saka mana da alkhairi.
Wani ɗan faɗakarwa da zan kara muku game da bayanin malam. Akramakallahu, tun da muka dawo karatu, yau ne ranar farko da muka koma littafi. Amma da muka dawo, tun da aikin hajjin ya matso, dakatar da karatun muka yi, muka yi bayani akan aikin hajji daga farko zuwa ƙarshe cikin sati 3. Sai laka duk wanda Allah ya sa zai tafi. Wannan karatuttuka suna nan a cikin social media, akwai a WhatsApp, akwai a Facebook, akwai a YouTube. Ka yi ƙoƙari ka sauke. Yawa, akwai a Instagram ma. Ka yi ƙoƙari ka sauke, darussa ne guda uku, sati 3 muka ɗauka muna yi. So in ka ji na farko, na biyu, na uku, zai taimaka maka wajen duk abin da ake yi, kana saurare, kana ji, kuma kana ganin shi a aikace. Wannan za ka samu fa'ida ƙwarai da gaske. Don mun yi bayani mun sauƙaƙe, sanda muka zo bayani na ai ba ku ji wannan ta taɓurzar da aka yi akan Mash'aril Haram ba. Saboda me? Saboda a yanzu duk ba za ka ga waɗannan ba. Mun fahimta? So Allah kai mana muwafaka. Allah ya saka da alheri. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم، والحمد لله رب العالمين.